Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. To, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo kafin ya fara kallon shirin ya mana like, ya yi subscribing, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Da farko za mu fara da jaridar Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa market cap na wannan coins na Pepe Coins ta ƙara taɓa dala biliyan 1, inda ake jita-jita ta ƙaru a kan coins ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka ƙara kawo labarin cewa wannan hukumar ta SEC, wato Security and Exchange Commission ta Amurka, na binciken shugabannin wannan bankin na First Republic, inda suke binciken su, suke zargin su da insider trading, wadda yanzu suke ta binciken wato manya na wannan banki. Wannan bankin dai da ya ruguje na First Republic, sakamakon rugujewar ne ita wannan hukumar da take ta ƙoƙari take binciken su, inda wannan hukumar ba dare ba rana kullum ƙoƙari take yi na bincike na kowane sashi, wadda harkan bankuna da harkan cryptocurrency duk dai da sauran abubuwa ba a bar su a baya ba, duk abin dai da ya shafi kuɗaɗe da dai sauransu. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins na Avalanche ya faɗi zuwa dala 17.2 sakamakon selling pressure, wato sakamakon yanayin sai da coins da aka yi da dama, hakan ya sa coins ya zuba. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins na Uniswap ya ɗan tashi, ya ɗan gyagije zuwa 5.5 bayan strong bullish signal, wato bayan irin wani signal na nuna yiwuwar tashin coins ɗin mai ƙarfi, hakan ya sa coins ɗin ya ɗan motsa zuwa 5.5. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins na HFT, wato Hashflow, wato coins ɗin ya faɗi zuwa 0.49 sakamakon shi ma dai strong selling pressure, wato yanayin sai da coins ɗin da aka yi, irin massive sell off da aka samu a kan coins ɗin, wadda wannan yake nuni ga cewa babu abun da yake wurgar da coins da wurwuri irin sell off, wato ya sai da coins da dama. Massive sell off yakan sa coins ya zuba, duk ƙarfin coins, yakan jijjiga coins. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa Bitcoins ya yi zuwa sama da dala 28,000 sakamakon report na Consumer Price Index na America, inda yake nuna wato irin raguwan inflation, wato tsadan abubuwa ya ɗan ragu, wadda wannan report ɗin ya saka kasuwan ta ɗan motsa na ɗan wani lokaci yadda ya kamata, wadda wannan Consumer Price Index report ɗin ba a yi tsammanin za ta kasance haka ba, wadda tun kwana ɗaya saura coins suka ɗan zuzzuba, suka yi ta yin red, suka zuba, wadda kuma report ɗin ya fita yadda ya kamata, wato report ɗin bai yi wannan ba. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa banki na Canada iya ci gaba da developing, wato na bunƙasa digital currency, a inda yake neman shawarwari daga mazauna garin dangane da ita wannan digital asset ɗin da suke digital currency, wato kuɗi na digital dollar, inda suke maganan cewa su ba da shawarwari dangane da yadda ya kamata a sanya kuɗin, wato kuɗin a tsara shi ya zamanto yana da features da sauransu, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan kamfanin na stable coins na Tether USDT sun bayyana irin riban da suka samu a first quarter, inda suka bayyana cewa sun samu ribar da ta kai $1.4 billion a wannan first quarter ɗin, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa Bitcoins da Ethereum sun tashi, sun ɗan yi sama sakamakon inflation da ya ɗan ragu zuwa 4.9 a watan April, wadda wannan lamari dai ba a yi tsammani na irin idan report ɗin nan ya fita yadda zai kasance ba, sakamakon irin yadda kamfanin, yadda irin bankuna suke karyewa a Amerika da kuma ɗan matsaltsalu da rikice-rikice da ake samu na yanayin tattalin arziki da bankunan su.
Ba a yi tsammanin in report ɗin zai fita haka ba, kuma sai gashi report ɗin ya wannan, inda wasu suke ganin cewa ma yanzu za a ɗan ƙara samun bullish kafin dai coins ɗin ya yi wannan zubar da ake ga zai zuba yadda ya kamata. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Arbitrum, wato na Ethereum Layer 2, ya faɗi zuwa 1.5, 1.25, sakamakon shi ma dai irin yadda bears suka mamaye coins ɗin, suke saida coins ɗin, wato dai masu saidawa sun rinjayi masu saya, wato bullish, wadda sakamakon haka wannan coins ɗin ya faɗi zuwa 1.25 ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa a jiya, wato 10 10 ga watan Mai, Binance da Litecoins, wato Binance Coins BNB da Litecoin, suke celebration na 2 years for their all time high, wato shekara 2 bayan inda coins nasu ya kai all time high, wanda a ranar 10 May ne sai wato coins nasu ya kai all time high inda a 2021, inda BNB ya kai dala 686, inda shi Litecoins a wannan ranar ya kai dala 418, wadda a yanzu BNB ana trading nashi wato ya faɗi da 54% daga all time high nashi a yanzu, wadda lalle kasuwa a shekaran da aka wuce gaskiya kasuwan gaba ɗaya a bear aka gama ta. Sai kuma nan inda Litecoin shi ma gashi nan ya faɗi yanzu da 80% ma shi, idan ka kwatanta inda ake trading nashi a 79%, wadda lalle kasuwa ba ta yi daɗi ba gaskiya. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato supply na bitcoins a exchange ya faɗi ƙasa da 6%, wadda sentiment data yake nuni ga cewa wannan ba a taɓa samun lowest ba tun Disamba na 2017, wadda hakan yake nuni da cewa akwai yiwuwar kasuwa ta ɗan motsa. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa Ripple da Whales sun yi moving na Ripple wadda ya kai 218 million, da farashin coins ɗin ya yi recovery kaɗan kuma ya ɗan ci gaba da zuba dai, inda ake da hoping cewa akwai yiwuwar coins ɗin ya motsa sakamakon ɗan recovery da ya ɗan yi bayan shi ma dai fitowar report ɗin nan. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa team na Baby Doge, wato team na wannan coins na Baby Doge, sun yi launching na wata shawara na burning na coins ɗin wadda ya kai 100 quadrillion, wato za su yi burning na quadrillion 100, wadda wannan coins ɗin yana da supply sosai sosai, wadda ba don ma supply ɗin ba da coins ɗin ya ɗan yi daraja yadda ya kamata, wadda wannan ba zai rasa nasaba na irin so da suke su ɗan bunƙasa coins ɗin su ɗan tashe sa ba. Shine ina ga suke wannan shawarar na burning na quadrillion ɗin. Sai kuma nan inda Yudo Today suka kawo labarin cewa Ripple da Shiba Inu da Ada Cardano sun yi wani big green candlestick, wato sun yi wani babban candlestick, koren candlestick bayan fitowar inflation ɗin, wato bayan fitowar report na, wato bayan fitowar inflation report, wato dai report na consumer price index. Sai kuma nan inda Yudo Today suka kawo labarin cewa a cewar wani analyst na crypto, wato babban analyst, yana maganar cewa akwai yiwuwar wannan coins na Pepe ya yi replacing na Dogecoin, yanayin yadda alamomi suke nunawa a kasuwar. Sai kuma nan inda Yudo Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Turbo, wato meme coins ɗin nan na Turbo, yana da damammaki, wato yana da chance da zai iya zama second biggest asset, wato wani babban asset da zai ba da dama bayan Pepe, wato ana ganin akwai yiwuwar shi ma ya motsa ya ba da riba yadda ya kamata irin yadda Pepe ya ba da riba, idan har whales suka shiga suka ci gaba da kwakwasan coins ɗin, yadda yanzu whales sun kwakwashi coins ɗin yadda ya kamata, wadda idan har suka shiga ci gaba da kwasan coins ɗin, akwai yiwuwar su sanya coins ɗin ya motsa ya ba da riba yadda ya kamata.
Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Shiba Bond an yi launching nashi akan wani crypto platform, wadda wannan ya zo ne bayan wato an yi listing nashi a wannan exchange ɗin ta Swapica, wadda wannan trading, wadda wannan crypto platform ɗin shi ma nasu ne suka sanya wannan coins ɗin, wadda wannan babban nasara ne ga shi wannan coins ɗin, wadda wannan sanarwa ne a Twitter handle nasu da suka sanar na yin listing na shi wannan ɗin a kan ita wannan platform ɗin, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Solana ya faɗi daga dala 23,000 zuwa dala 22.5 sakamakon yanayin yadda kasuwar dai ta ɗan kasance. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya yi subscribing, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya. Ni ne dai naku Nura Abdullahi, sai an ji mu a cikin wani shirin.